Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ‘yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma tare da Sayyida Hafsat, ‘yar maulanmu Sheikh Ibrahim Sharif As-Saleh. Fatan za a yi sauraro lafiya. Wannan karatu shine zama na 21. Masha Allah.
Haƙuri da Allah, a yi ibada. Tun daga yanzu mun fara, duk mun mance ibada, a haɗa shi duka. Kwalliya wa mace ba wai laifi ba, amma ki yi kwalliya wa mai gidanki domin sallah ya zo ba wani laifi. Amma don Allah a yi a kula. Tun daga yanzu na ji wasu wai lalle, wasu iso, wasu wannan sun je sun kama wannan wancan. Ban ji an ce kai ni na ɗauki zan yi ga watan nan ya zo ya gabato, ban ji komai ba. Kawai ina ji wai za a yi lalle, a yi kiso, za a je a nemi masu cincin, za a nemi wannan. Ban ji an ce kai ni carbi na wannan bari in je in nemi sallaya ta, ban ji haka ba. Ko na ji? To da Allah mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari. Kuma kowa an bata, duk na baku amana. Amanan da zan baku cikin wannan wata, har watan nan, har kwanan nan su ƙare, da Allah kowa ta yi wa annabi salati. Kuma duk kowa in ta yi salatin annabin nan, sai a haɗa, kowa ta gaya mana ni ga adadin da na samu. Mu san nawa muka samu a cikin wannan kwanakin. Dan Allah yi haƙuri a yi wannan. Ku yi fa, saboda ba ku san ladan da yake taru yake tattare a cikin wannan salatin annabi. To Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله تبارك وتعالى: يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. Wannan ayoyi ta sauka ne kuma a munafukai ne, domin wasu jama'a daga cikin munafukai sun zauna suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna faɗin maganan da bai kamata ba, bai cancanta ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai wani a cikinsu yana cewa, to wannan maganan idan shi ya jifa ya za ku ce? Ɗayan kuma ya ce, ya ji mana, mu za mu faɗa duk abin da muka ga dama. To da maganan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan magana, sai ya tambaye su, sai suka rantse, wato ya halifuna billahi lakum liyurdukum, sun rantse da sunan Allah akan ƙarya na cewa su fa ba su faɗa wannan maganan ba, ba don komai ba ne illa wai don su samu yaddanku. Bacin ya kamata Allah subhanahu wa ta'ala shi ne da manzansa ya kamata su ne sun cancanta a nema yaddansu Ba su ba ne. To don haka rantsuwan da suka yi ta ƙarya ne, sun yi rantsuwan da sunan Allah ta ƙarya ne. Shine Ubangiji Allah ya ce wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Idan har suna son yadda, ya kamata su nemi yaddan Allah da manzansa idan har imaninsu da gaske ne, ba imanin munafurci ba. Domin su wa'annan sun bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam imani, kuma alhali ƙarya ne. Ba wannan imanin da suka bayyana ba imanin gaskiya ba ne.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha dhalika al-khizyu al-azim. Shin wayannan munafukai ba su san cewa duk wanda ya saba umurnin Allah, duk wanda ya saba umurnin Allah kuma wanda ya keta haddin Allah, yana za a sa shi a cikin jahannama wanda zai dawwama a cikinta har abada, wanda in ya shiga azaba ne a cikin jahannama har abadin abada, babu fita, babu mutuwa na hutu daga ciki. Ko ka mutu ba za ka ce ana huta daga azaba, a'a, kana suna ta shan azaba a cikinta har abada, ba sa fita daga cikinta.
ذلك الخزي العظيم.
Wannan shine wulaƙanci na ƙarshe, ƙasƙantawa na ƙarshe. Za a ƙasƙanta su da shigansu cikin wuta, kuma su suka siya da hannunsu a duniya.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. Allahu akbar. Qul istahzi'u, qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma. Ubangiji Allah yana cewa a nan munafukai wannan kafiran nan suna jin tsoro wai kar Allah ya saukar musu da suran da za ta zo ta fallasa su, ta fallasa duk abin da ke zukatansu. Wannan munafurci da suka kukkulla suka ɓoye a zukatansu shine Allah su sun ji tsoron cewa kar Allah ya saukar da wata sura wanda za ta fallase su, ta bayyana duk abin da ke ɓoye shi a cikin zukatansu. Aka ce a cikin munafukai wasu a cikinsu don tsabar raini wai suka ce wallahi ba dai suna ce mu ne duk mu ne masharratan halittan Allah a cikin mutane ba, to koda an zazzane mu bulala goma goma mai ƙarfi, ba wata suran da za a saukar da ita wanda ba a isa saukar da suran da za ta fallase su ta bayyana duk abun da ke zukatansu. Wannan duk nuna isa kuma nuna girman kai ne ga lamarin Allah.
قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahzarun. Sai Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qul ya Muhammad, qul lahum ya Muhammad, ku yi ta gorantawa, ku yi ta wasa, ku yi ta abunda duk kuka ga dama, i'malu ma shi'tum, ku yi duk abunda kuka ga dama, amma Ubangiji Allah ya fi ƙarfin ku, sai ya bayyana duk abunda yake zukatanku kuma sai ya fallasa ku.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Wannan aya ta sauka a wasu munafukai a lokacin da Sayyidina Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a hanyarsa na zuwa ghazwit Tabuk, wato yaƙin Tabuk. To sai munafukan nan sun taru sun zauna a can ta gefen hagu, sun zauna zaman da suka yi suna ta cewa yanzu wannan mutum, kamar da gorantawa suke faɗa, yanzu a ce wannan mutum shi ne wai zai je ya yi wannan yaƙi har ya samu nasara a Sham, har ya buɗe wannan gidan Sham da gidaje da benaye wanda aka gina na gidan Sham, shi ne har ya isa wai a ce zai je ya buɗe shi. Suna ta faɗa kamar da gori, kamar sun mai da shi bai isa ya yi wani abu ba, akan gorantawa suke ta yi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa Sayyidina Muhammad, ya saukar mishi da wahayi, ya gaya mishi ga wa'annan munafukai abun da suke faɗa. Sai Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya tambaye su, shin ga abun da kuka faɗa, ga abun da kuka faɗa, abun ma ya ba su mamaki, ta ina ma ya ji, gashi su sun ɓoye suna faɗan abun su. To sai Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya je ya gaya musu, suka ce dan iskanci, dan su munafukai, dan munafurci, wai ya nabiyullah, wai ya nabiyullah, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, wai ya manzon Allah, mu fa wasa muke yi da nishaɗantar da kanmu ne muke yi, ba wai muna abun nan ba, muna wasa ne. Sai ya ce musu, Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce musu, qul lahum ya Muhammad, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shin da addinin Allah da shari'arsa da Alƙur'ani mai girma da manzansa su ne kun mai da su abun wasa, da shi kuke yin wasa? Ka tambaye su da haka. Shine suka ce menene? Qul la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Qul la ta'taziru, ka ce musu kada su yi uzuri game da maganan su, mu muna wasa da kawai wannan, wai ma'ana su din wai shi uzuri, karɓan uzuri ne. Sai Ubangiji Allah ya ce sai kada su yi uzuri, kada su karɓa uzuri, domin su sun yi kafirci bayan imaninsu. A zahircance suna nuna cewa wai su suna da imani, wai su sun shiga musulunci, sun yi imani da manzon Allah, alhali kuma ba haka yake ba. Ta ciki su munafukai ne, ta waje su sun zamanto kafirai ne, ta ciki su kafirai ne, ta waje wai su mu'minai ne. Shine Ubangiji Allah ya ce kada ku kawo uzuri, ba mai karɓan uzurinku, domin ku kafirai ne kuma kun yi kafirci bayan imanin kun da kuka faɗa na ƙarya. In na'fu an ta'ifatan minkum nu'azzib ta'iyan na'fu an ta'ifatin minkum nu'azzib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Idan har Allah ya ce idan har zai gafarta wa wasu a cikin ku wanda suka tuba, sun nemi gafara daga wajen Allah, sun nemi tuba, sun tuba, tuban gaske ne, to fa zai azabtar da wasu. In ya gafarta wa wasu wanda suka tuba, sai ya azabtar da wasu a cikin ku. Wanda zai azabtar da su su ne wanda suka nace akan munafurci, wanda ba za su bar munafurci ba, suka nace akan su ba za su bar kafirci ba har sun je sun mutu a cikinsa.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف نسوا الله فنسيهم. Munafukai maza da munafukai mata, Ubangiji Allah ya ce dukkanin su irin su ɗaya ne a cikin ƙarya da munafurci da saba umarnin Allah da rashin biyayya da rashin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce duk irinsu ɗaya ne, almunafiquna wal munafiqat ba'duhum min ba'd, duk irinsu ɗaya ne. Ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, kuma suna kira ga a saba wa Allah, suna kira wa kafirci, suna hana mutane shiga musulunci, suna hana mutane shiga imani. Wa yaqbiduna aydiyahum, kuma suna rowa, ba sa bayarwa, ba sa yin sadaka a saboda Allah da Annabi. Nasullaha fanasiyahum, sun mance cewa akwai Allah shine ya halicce su, sun manta da Allah, sun manta da lahira, sun manta da lokacin lissafi. Nasullaha fanasiyahum, sai Ubangiji Allah shi ma ya mance da su, wato ya bar su a cikin azaba, ya fitar da su daga cikin rahamarsa, ya nisantar da su sosai daga shi. Shine Ubangiji Allah ya ce innal munafiqina humul fasiqun, domin munafikai su ne maƙaryata, su ne kafirai, su ne masu shirka wanda ba sa bin Allah subhanahu wa ta'ala.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولهم عذاب أليم. Wato Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari, kuma Ubangiji Allah in ya yi alkawari yana cika alkawarin shi. Ubangiji Allah ya yi alkawari wa munafukai mata da maza, wato munafukai maza da mata da kafirai, wato zai saka su a cikin wutan jahannama wanda za su dawwama a cikinta har abada, ba cirewa ba fashi, sai dai su dawwama a cikin wutan jahannama game da ayyukan da suka yi kuma abin da suka shuka da kansu a duniya. To ga sakayya ko sakamakon da za a yi musu a ranar lahira.
هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Hiya hasbuhum, wato jahannama ita ce makomarsu, ita ce makomarsu, kuma Ubangiji Allah ya la'ance su, wato ya tsine musu, ya cire shi, ya nisantar da su daga rahamarsa, ya cire su daga cikin ƙarƙashin rahamarsa. Walahum azabun muqim, to suna da azaba mai tsanani wanda a dawwame yake, wanda babu ragawa a ciki.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Kallazina min qablikum kanu kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwa wa aktsaru auladan wa aktsaru amwalan wa aulada. Ubangiji Allah ya ce wayannan munafukai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne suke daidai kamar wayancan munafukai na al'ummu na da wanda suka wuce. Su ma haka, sai dai su wayancan sun fi wannan girma da ƙarfi da jiki da tsayi, domin Samudawa da Adawa suna da ƙarfi sosai. Ɗaya an ce ƙafan shi ya aje ta ƙofa ma ƙofan zai kulle. Kuma su suna da ƙarfi kuma suna da kuɗi, dukiya sosai, suna da ‘ya'ya ma sosai da yawa. Don haka sun yi shagala a duniya sosai, sun shagalu da duniya, sun manta da Allah.
Hakan nan kuma yadda su suka yi kwaikwayon su kuke yi, kuma kamar yadda su wa'yancan haka suka yi, suka bi duniya da rayuwar duniya, sun manta da addininsu, to haka kuma kun yi kamar su daidai, sai dai su sun fi ku haka. Don haka Ubangiji Allah ya ce, ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ula'ika humul khasirun. To su wa'annan wanda suka yi hasara a duniya da lahira, kuma su ne hasararru a lahira, sun yi hasarar rayuwansu, domin ayyukansu duk ba shi da kyau, ayyuka ne na banza suka bar shi a duniya ya bi iska. Don haka Ubangiji Allah ya ce su ne hasararru a ranar lahira, wato su ne kafirai.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود، الله أكبر, وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Shin wa'annan mutane, wato wa'annan munafukai, wa'annan kafirai, ba su ji labarun wannan mutane al'ummu na da, mutanen Sayyidina Nuh da mutanen Sayyidina Hud da mutanen Sayyidina Salih, wato qaumi Nuhin wa Adin wa Samud. Mutanen Sayyidina Nuh da Ad su ne mutanen Sayyidina Hud, da Samud su ne mutanen Sayyidina Salih. Yadda suka ƙaryata annabawansu kuma suka yi kafirci, yadda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka su, ba su ji labarunsu ba, ba su san cewa waɗannan ga irin halaka da azabar da Ubangiji Allah ya saukar musu. Wasu Ubangiji Allah ya kakkashe su ne, ya halaka su ne, wato mutane Sayyidina Nuh ya halaka su ne da ambaliyar ruwa. Ruwa ne ya zo gaba ɗaya ya cika garin gaba ɗaya har sama, ya tafi da kowa da kowa, kowa wanda shi bai musulunta ba, bai bi Sayyidina Nuh ba, ya nise a cikin wannan ruwa ya mutu, da gidajen ne da garin ne duk ruwa ya tafi da ita. Wa mutanen Sayyidina Hud su kuma Ubangiji Allah ya halaka su ne da iska. Iska ne da ta zo duk ta rurrusa duka gidaje, ta rurrusa duka gidajensu, kuma duk ta kakkashe su, duk iskan nan ta halaka su. Mutanen Sayyidina Saleh Samudawa su kuma ƙara ne suka ji daga sama, sai gasai ya girgiza, Ubangiji Allah ya halaka su. To wannan duk sanadiyan kafircinsu, sanadiyan ƙaryata annabawansu, sanadiyan munafurcin da suka yi, shine Ubangiji Allah ya ce ya halaka su da wannan. To wa qaumu Ibrahim allazina uhliku bisalbin ni'ma, mutanen Sayyidina Ibrahim kuma su kuma Ubangiji Allah ya wahalar da su, ya halakar da su daga ni'ima, daga su yunwa, wahala da matsala na yunwa ne, babu wata ni'ima wanda suka samu, su kuma har sun halaka da wannan. Wa ashab Madiyan, mutanen Sayyidina Shu'aib, su kuma menene? Ubangiji Allah ya halaka su ne da azab yawmuz zulla, su kuma ranan inuwa ne a lokacin. A lokacin garin su ne yayi zafi sosai, sai Ubangiji Allah ya yi musu kamar sun ga kamar laima ne a sama, sun taru a ƙarƙashin, suka ce kai ga wata laima, ga garin nan yayi zafi sosai, mutum kamar ya haɗe ɗan uwan shi don tsaban ishirwa. To don haka sai suka taru a ƙarƙashin wannan inuwa, babu inda za su zauna, tsabar zafi da ƙuna na rana.
Da suka ga wannan laima sun aza cewa wannan ɗin inuwa ne Allah ya kawo musu, kaje suka taru a ƙarƙashin su, kuma bayan inuwa ya zama musu azaba da halaka ya faɗa a kansu. To wayannan mutanen Sayyidina Shu'aib wal mu'tafikat, su kuma mutanen Sayyidina Lut, su kuma mutanen Sayyidina Lut su ne wanda Ubangiji Allah ya saukar musu da duwatsu na wuta daga sama, wanda aka jajjefa su da su, kowanne in ta jefa ɗaya wuta ne balbal zai tashi akan mutum. To har ya halaka su da haka. To shin wannan azaba duk da suka yi a duniya aka ya same su a duniya, kuma wannan azaba sanadiyan kafircinsu, sanadiyan abun da suka shuka da hannunsu, sanadiyan munafirci, ba za su gane cewa ga waɗannan mutane wanda suka riga su, su kafiran da suka riga su, ga irin azaba iri-iri Ubangiji Allah ya saukar musu. To shin su a nasu nan ba su san cewa Ubangiji Allah mai iya su ma ya saukar musu da azaba ba? Domin Ubangiji Allah ya riga ya yi alkawari ne, in ba haka ba su ma zai halaka su. Ya yi alkawari, wa ma kunta mu'azzibuhum a wa ma kana Allah yu'azzibahum wa anta fihim.
ما كان الله
Aha, to wannan aya tunda ta tabbata, to kuma akwai aya ɗaya ma wanda tana cewa wa ma kana Allah yu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Domin Ubangiji Allah ya ce Allah ba zai azabtar da su ba, domin sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin su, tun sayyidina Muhammad yana cikin su ba zai taba azabtar da su ba. To kuma ba zai azabtar da su ba tunda akwai wasu mu'minai waɗanda suna yin istighfari, suna neman gafaran Allah. Da fatan an gane. To dan haka in ba haka ba su ma ba su wuce wanda aka azabtar da su daga farko ba. Fama kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. To wannan halakan da Allah ya yi musu ba shi ne ba ya cuce su ba, su ne suka cuci kansu da kansu, su suka cutar da kansu. Da fatan an gane.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Ma'ana kamar yadda munafukai mata da maza irin su ɗaya, aikin su iri ɗaya, hakan nan Ubangiji Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, to mu'minai mata da mu'minai maza su ma dukkan su irin su ɗaya, su kuma suna kira ga Ubangiji Allah, suna kiran mutane ne da su yi biyayya da su bauta wa Allah shi shi kaɗai, suna kira wa imani kuma suna hana mutane ga kafirci, kuma suna hana mutane ga munanan.